Matsalar wannan matsala ta ita rashawa. Kuma ita hukumar ta samu shugabanni guda huɗu, ni ne na biyar. Na shugabanta na farko shine shugaban kotun ɗaukaka ƙara
Ta Najeriya, Marigayi Mustapha Akanbi. Sai kuma shugabanta na biyu, wato tsohon babban alƙalin kotun ƙoli ta Najeriya, Marigayi Emmanuel Ayoola. Sai na uku akwai Mr. Ekpo Enta, wanda yanzu shine shugaban kula da harkokin wato albashi ta ƙasa. Sai kuma wanda na gada, Professor Bolaji Owasanoye, malami ne na jami'a wanda ya riƙe ta kafin Allah ya kawo ni wannan guri. Kuma duka wannan shugabanni kowannen su ka kalle shi ya taka rawarsa wajen ganin an kafa harsashi mai kyau ita wannan hukuma, tun da kan shi Marigayi Mustapha Akanbi ya zuwa Bolaji. Yawanci sun mai da hankali wajen yaya za a hana maganar cin hanci da rashawa, yaya za a yi ƙoƙari a fahimtar da mutane illar wannan abubuwan. Akwai tsare-tsare da hukumar ta yi. Na farko akwai maganar yaya za a yi wayar da kan ɗalibai na sakandare da na gaba da sakandare, wato wajen yin club club ko ƙungiyoyi wanda yau a makarantu wanda za su kalli matsalar ta rashawa.
A makarantu kenan.
Sannan akwai abin da ake kira Ethic and Compliance Scorecard, wato kamar wani tsari ne wanda yake duba yadda ma'aikatan gwamnati suke tafi da ayyukansu. Sannan kuma a gwada a ga wace ma'aikata ce ko wane ma'aikatu ne suka zama zakakurai wajen kula da ƙa'idoji da dokoki na aiki. So a bayyana wa mutane domin a ƙarfafa sauran gwiwa. Sannan abu na uku akwai abin da ake kira Constituency Executive Project Tracking, wanda shi kuma wani wato shiri ne wanda yake bibiyar ayyukan mazaɓu, a tabbatar cewa duka ayyukan da aka yi a mazaɓu na ƙasar nan an yi su kamar yadda aka tsara kuma ba a samu wani matsala ba. Sannan ni kuma a zuwa na yanzu akwai wani shiri guda ɗaya da na kawo wanda ake kiran shi Accountability and Corruption Prevention in Local Government Council. Shi kuma abin da yake so ya mai da hankali shine cewa yaya za a kalli abubuwan da suke faruwa a ƙananan hukumomi, saboda hukuncin da kotun ƙoli ta yi a shekarar da ta gabata kan cewa ƙananan hukumomi a Najeriya a ba su 'yancin gashin kai na kuɗi da mulki.
A ba su
So saboda nan sai muka fito da hanyoyi kamar wasu jadawali na abubuwa guda biyar. Na farko muna so mu kalli yaya ma'aikatan ƙananan hukumomi suke gudanar da aikinsu. Muna so a samu ƙananan hukumomi suna nan guri ne da suke da ma'aikata ingantattu wanda su yi aikin da a taimaka mutane. Sannan na biyu muna so mu kalli yaya ake yin ba da kwangiloli a ƙananan hukumomi. Ana bin ƙa'idoji, ana bin tsari. Sannan abu na uku muna so mu kalli yaya suke tafi da tattalin arzikinsu, kuɗaɗen da suke samu, abin da ake kira fiscal transparency. Sannan kuma muna so kuma mu kalli cewa wato a ƙarfafa musu gwiwa cewa ya kamata su dinga tattaunawa da mutane domin su san me mutane suke so. Duk abin da za su yi ba wai abin da kawai ba zai amfani mutane ba. Sannan kuma da yin gwamnati a buɗe cewa duk bayanan da mutane suke so ya kamata a ba su. To kafin mu fito da wannan shirin mun duba cewa a ƙananan hukumomi 774 na ƙasar nan, ƙananan hukumomi bakwai ne kaɗai suke da shafin yanar gizo. So za ka ga kusan ƙananan hukumomi sama da 100, wajen 700 da wani abu kenan ba su da wannan shafin, balle mutane su iya sanin me suke bibiya.
Ba su da shi.
So a taƙaice a gurguje wayannan su ne wasu daga cikin abubuwan da nake ganin a ICPC a cikin shekaru 25 ta yi da kafa ta, inda ta yi ƙoƙarin wato a hana abubuwa da yawa wanda in ba dan ICPC ba da akwai kuɗaɗe da yawa da za su zirare, akwai ayyukan da ba za a iya yin su ba.
Da kafa ta.
Sannan kuma aƙalla ita wannan hukuma ita ce hukuma ta farko wadda take tunawa 'yan Najeriya cewa matsalar yaƙi da cin hanci da rashawa gwamnati ta yi ƙoƙarin a wato tunkararsa.
To a cikin bayaninka na dalilan ita kafa wannan ko kuma dokokin da suka samar da ita wannan hukuma, ka faɗi abubuwa guda uku masu ƙarfi da take tafiya a kansu. Shi ne mataki na farko batun tirsasawa ko kuma gurfanarwa a gaban shari'a, sannan mataki na biyu shine batun daƙile ma cin hancin kada ma ya faru, ma'ana batu kamar rigakafi kenan.
Eh, yes. Gaskiya ne, rigakafi.
Sai batu na uku shine batun wayar da kai na al'umma su fahimci ma menene cin hancin kuma ya za su kauce masa.
Da kai, gaskiya ne. Gaskiya ne.
To cikin waɗannan matakai guda uku ko kuma waɗannan ƙa'idoji guda uku da hukuma take aiki da su, wanne ne bayan shigowarka cikin wannan hukuma kake ganin ya fi yin tasiri wurin magance cin hanci da rashawa a Najeriya?
Gaskiya guda biyun farko sun fi. Na farko daƙilewa, hanawa a yi, sannan da kuma maganar wayar da kan mutane akan illar yaƙi da cin hanci da rashawa.
So idan ka kalla za ka ga wato matsalolin da suke faruwa, wato kamar abu ne a ce sai abu ya faru kake ƙoƙarin neman maganinsa, zai wahala. Wani lokacin baka yi hankali ma ba za ka samu maganin ba. So amma in kai ƙoƙarin hanawa za ka tarar cewa wani abu. Zan baka misali. A taron da muka yi yau, na yi bayanin cewa a cikin shekaru 2, daga 2023 watan Mayu zuwa watan Yuli na 2025, kuma ICPC wato ta bibiyi ayyukan mazaɓu a arewa maso gabas da arewa maso yamma ya kai kusan kuɗi naira biliyan sama da naira biliyan 200, wato kusan kwata tiriliyan kenan. Wanda wannan ayyuka ne da in ba don wataƙila ICPC ta bi su ba, wasu wataƙila ba za a yi su ba ko kuma ba za a yi su yadda ya kamata ba. Amma wannan ya sa cewa ba a samu matsalar da za ta kai ga har a yi bincike ba. Sannan wajen maganar wayar da kan mutane, mun tattauna da mutane da yawa akan yaya za a shawo kan wannan, saboda maganar yaƙi da cin hanci da rashawa ba magana ba ce ta cewa za ka tirsasa mutane kawai. Kana buƙatar ka jawo hankalinsu, ka yi magana da su, su fahimci cewa wannan matsala ce babba. So ɗaya daga cikin matakan da na ɗauka wanda a baya ba a yi ba shine cewa na yi ƙoƙarin wato in tsallaka jihohi da ƙananan hukumomi, yi magana da su. Da magana da su akan yaya za mu tunkari abin nan. Saboda wannan matsalar cin hanci da rashawa wato kamar abin da Hausawa suke cewa ne, kamar ɗakin jinka ne, sai an haɗa hannu kafin a yi.
Sai an haɗu, sai an haɗa
So na yi magana da kwamishinonin shari'a na jihohi 36 gaba ɗayansu akan ya za mu tunkari wannan matsalar. Sannan na je wato shiyoyi guda biyar a cikin shida na wannan ƙasa wanda na yi magana da su wayannan kwamishinonin shari'a kan cewa yaya za mu haɗa kai da su mu yaƙi wannan abu. Saboda wayannan mutanen su ne wanda suke kusa da gwamnoninsu, su ne masu ba da shawara kan shari'a, su ne wayanda wato in ma wata shawara ta taso akan abin da ya shafi wannan matsala ta rashawa da almundahana, su ne za su ba da shawara. Sannan na biyu, satin da ya wuce na samu tattaunawa da kwamishinonin yaɗa labarai na jihohi 36 a Abuja.
Na jihohi.
Saboda mun yi magana da su kan cewa to ku ne ya kamata ku taimaka mana wajen ɗaukar saƙon nan na wannan matsalar ta cin hanci da rashawa domin mutane su fahimta. Saboda wannan matsala ba matsala ba ce ta gwamnatin tarayya kaɗai, matsala ce tamu gaba ɗaya. So bayan na yi wannan, sannan kuma a yau sai kuma na fara tafiya yankuna yankuna wato shiyoyi.
Shiyoyi.
So shine yau na yi taro da 'yan jaridu daga jihohi 13 na arewa maso gabas da arewa maso yamma domin mu kalli wane nasarori hukumar ICPC ta samu a shiyoyin arewa maso gabas da arewa maso yamma. Dalili kuwa shine akwai rahoto na hukumar da take kula da ta'ammali da magunguna da kuma laifuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya ake kira UNODC, United Nations Office on Drugs and Crime. Inda wannan hukuma da kuma National Bureau of Statistics, wato hukumar ƙididdiga ta ƙasa. Inda wayannan hukumomi guda biyu suka yi bincike akan yaya yanayin rashawa ko cin hanci yake a ƙasar nan da matsalolinsa. To a wannan bincike da aka yi, wannan bincike ya gano cewa sama da kashi 76 cikin ɗari na 'yan Najeriya da suke wannan yanki na arewa maso yamma da aka tambaye su ko ma'aikatan gwamnati suka buƙaci su ba su cin hanci kafin su aiwatar da aikin da wajibi ne a kansu su yi, sun ce sun ƙi bayarwa. So shi ya nuna cewa arewa maso yamma a Najeriya ita ce yanki ko shi ne yankin da mutanen da suke wannan yankin suka fi kowane yanki wato ƙyama da kuma dagewa akan ƙin ba da cin hanci a ma'aikatan gwamnati. Sannan arewa maso gabas kuma akwai kashi 60 cikin ɗari wanda aka tambaya su kuma sun ce su ma sun ƙi. So shi sa sai muka ga cewa muna buƙatar mu yi magana da mutanen da suke wannan yankuna da kuma sauran yankuna. Su ma sauran yankunan sun yi ƙoƙari so that mu ƙarfafa wa mutane gwiwa. To su waye suke sauraro? Ku 'yan jarida ku suke sauraro. So shi sa muke magana cewa muna so mu gaya mutanen arewa maso yamma da mutanen arewa maso gabas, ICPC ta jinjina muku domin ba ƙaramin aiki ba ne a ce mutumin gari ma'aikacin gwamnati ya ce sai ka bani rashawa ko sai ka bani cin hanci sannan za a yi wani abu, amma sun ce ba za mu yi ba.
Sannan za a yi wani aiki na dole kuma.
So shi sa muka zo mu jinjina musu, mu ƙara musu ƙwarin gwiwa, sannan mu yi amfani da ku 'yan jarida domin ku ne waɗanda ake jin muryoyinku. Ku ne waɗanda kuke yin rubuce-rubuce akan wato Kamar opinions, ba zan sa shi da Hausa.
Ra'ayoyi.
Ra'ayoyi, yau kuke rubutu akan ra'ayoyi domin jan hankalin mutane. Sannan ku ne waɗannan akwai matsala kuna wayar da kan mutane. So shi sa sai muka haɗu da ku domin mu yi wa mutanen wannan yanki, mu ɗaga musu hula, mu nuna musu cewa mun ga abin da suka yi, muna jinjina musu, ko muna so ku 'yan jarida ku faɗa musu, sannan ku ƙara musu ƙarfin gwiwa cewa muna tare da su, ko muna ƙara ba su ƙwarin gwiwa cewa su ci gaba da yi. Muna so in za a sake yin wani bincike nan gaba a ce kashi 80 ko kashi 90 cikin 100 sun ƙi ba da cin hanci ma'aikatan gwamnati.
Sun ƙi ba da cin To barista, zan yi amfani da barista ɗin. Idan aka ambaci cin hanci da rashawa kuma aka ambaci hukumar ICPC, mutane musamman na ƙasa da an ambaci cin hanci da rashawa suna kallon wasu manyan jigajigai na gwamnati masu riƙe da muƙaman siyasa nan suka fi hangowa.
Gaskiya ne.
A kallo na ido na ita hukumar ICPC, me take kallo a matsayin cin hanci?
Wato cin hanci, in an ce cin hanci, wato wani irin ta'ada ne wanda doka ta haramta. Misali, ka yi amfani da kuɗi domin ma'aikacin gwamnati ya karɓi kuɗi domin yin aikin da dama aikinsa ne ya yi.
Shi aka ɗauke shi.
Yauwa, shi aka ɗauke shi. Ko kuma rashawa, mutum ya amfani domin ya biya wa kansa buƙatu, ya cimma wani abu na biya wa kansa buƙatu, ya amfani da muƙaminsa domin ya samu wata, wato me ake kiran shi, domin ya samu wata biyan buƙata ko wata moriya ma kansa misali. So shi kuma yana iya yiwuwa da wanda ya bayar da wanda ya karɓa dukansu laifi ne.
Da mai bayarwa da
Da mai bayar da mai karɓa na cin hanci duka laifi ne, domin doka ta hana cewa idan ka yi ko da kai da wanda kuka haɗu kuka yi tarin duka laifi ne. Kuma ita maganar rashawa da cin hanci ba wai sai manyan ma'aikatan gwamnati ba ne suke yi kaɗai. Misali, ko masinja
A ofis.
Da yake ofis, misali, ba zai ɗau fayil ɗinka ya kai ba sai ka ba shi wani abu, ko ka ba shi kuɗi, ko ka yi masa alƙawarin wani abu, ko wanda yake shara shi ma misali. Sannan da sauran dai wanda suke aikin gwamnati, in suka yi irin wannan abun laifi ne. Da kuma maybe wanda zai amfani da muƙaminsu domin ya tara dukiya ta haram. Domin akwai dokoki inda suka nuna cewa ma'aikacin gwamnati ba a yarda ya yi irin waɗannan abubuwan ba, because doka ta hana. Misali, ka yi amfani da muƙaminka domin ka tara dukiya, ko ka yi amfani da matsayinka domin ka amfanar da kanka ko ka amfanar da waninka ko wanda kake so. So dukansu a laifuka ne a wannan doka ta ita Corrupt Practice and Other Related Offences Act.
Hukumar To akwai al'ummar ƙasa da zaka ga mafi yawanci suna kallon irin waɗannan shari'o'i da kukan shiga na cin hanci da rashawa a kotuna. Akan ɗauki lokaci mai tsawo kafin a yanke hukunci. Wani ma sai ka ga idan aka ji labarin kamu ko gurfanarwa ba a jin ƙarshen labarin me ya faru kuma wane irin hukunci aka zartar. Bayan shigowar ka wannan hukuma, me kake ganin za a iya yi domin ganin cewar irin waɗannan shari'u al'umma suna ganin su kuma suna sanin me ake ciki kuma wane irin hukunci aka yanke, domin ya zama izina ga waɗanda suke da sha'awar yin irin waɗannan ayyuka da ba su da kyau?
Gaskiya ni tun shigowa ta akwai tsari da na zo da shi kan cewa duk sati in mutum yana bibiyar wato kafafen sada zumunta na ICPC, duk sati in aka je kotu muna gaya mutane me aka yi. Duk ranar Litinin da safe muna, ranar Lahadi da safe muna sawa mutane jadawalin shari'un da za a yi daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a. Sannan duk ranar Juma'a muna gaya mutane me ya faru a wannan satin. An je kotu, an zauna an yi shari'a ko ba a yi ba. Sannan idan an yi shari'a ma yawanci a ranar da aka yi muna gaya mutane an yi shari'a kaza, ga abin da ya faru a kotu, ga abin da aka yi. So muna yin wannan abun tun da na zo, kuma mun sha ba da rahoto na irin hukunce-hukuncen da kotuna suka yi ga waɗanda aka zarga kuma aka tabbatar da zargin da ake a gaban kotu. So gaskiya muna yin wannan duk sati a kafafen sada zumunta namu da muke amfani da shi.
To Akwai wanda kuma zaka ga jama'a shi ma suna yawan kokawa, domin ka san wani lokacin hirarraki na jama'a a waje suna da muhimmanci a ba su irin waɗannan bayanai don su fahimci yaya aikin yake.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za ga mutane suna ganin cewar hatta shi kansa batun yaƙi da cin hanci da rashawa da irin waɗannan hukumomi suke na yaƙi da cin hanci, ana ganin tamkar ana ba da fifiko ga wani ɓangare ko kuma ana karkata kan wani ɓangare, musamman ana ganin hukumomin da suke ko kuma waɗanda suke riƙe da madafun iko suna amfani da irin waɗannan hukumomi ne wajen farautar waɗanda suke abokan hamayyarsu. Shin me za ka ce game da wannan, kuma ta yaya ICPC take tabbatar da cewa kowa ya zama daidai da kowa a gaban shari'a ko kuma a gaban doka?
Doka. To gaskiya mutane na wannan zargi da kuma wannan kallo. Ni dai tunda na zo hukumar ICPC na san na yi iyakacin ƙoƙarina cewa duk wanda aka zarge shi to a tabbata an yi bincike, sai bincike ya tabbatar da cewa akwai tuhuma mai ƙarfi a kansa kafin a kai shi kotu. So babu wani mutum da ICPC ta bi saboda ko wata manufa ko wani dalili. Kuma za ka tarar cewa yawanci mutane duk yayin da aka kira mutum aka ce zo kai bayani, to sai ka ga ko ya ruga kotu ya ce kar a bari a gayyace shi, ko kuma ya yi amfani da jaridu da kafafen sada zumunta ya nuna cewa ana so a yi amfani da dama a saboda wani dalili a musguna masa. So in dai mutum ya yi laifi, ai babu wani hujjar da za ka ce ai me yasa ba a bi wane ba ni ake bi. Muƙaddara ma haka abin mutum yake wanda suke zargin haka. So ICPC gaskiya ni na san babu wannan irin wa matsala ta cewa mun karkata zuwa wani ɓangare ko kuma mun karkata zuwa wasu mutane, mun bar wasu mutane. Akwai na san mutane da yawa da suke cikin gwamnati wanda aka kama su ana zargi da irin wannan matsala, an kai su kotu, akwai wanda na san kuma an ƙwaƙƙwace dukiyoyinsu saboda abin da ake zargin su da shi.
To idan irin wannan al'amari ya faru, misali aka samu irin manyan 'yan siyasa ko wanda suke riƙe da ko kuma jami'an gwamnati su ma manya da ake zargi da rashawa, ya ICPC take tabbatar da cewa an sanya maslahar al'umma a gaba akan wannan batu na bincike fiye da batun da ya shafi siyasa?
To gaskiya wato muna saka abin da ya shafi al'umma akan wani biyan buƙata. Saboda kamar yadda na faɗa gurin taron yau, shi yaƙi da cin hanci da rashawa a duniya gabaki ɗayansa wato yana da dabaru da ake amfani da su. A Najeriya akwai dabaru kamar guda biyar da ake amfani da su wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma a cikinsu wayanda suka fi, kamar yadda na faɗa, a muhimmanci shi na farko hana ita wannan matsala ta rashawa da dangoginsu su faru. Sannan na biyu akwai maganar ƙwato dukiyar haram. Saboda a shekarun baya ba a gano cewa shi yaƙi da cin hanci da rashawa za a iya amfani da shi, za a iya amfani da ƙwato dukiyar haram a yaƙi rashawa maimakon a gurfanar da mutum a gaban kotu. So shi sa dokokin Najeriya suka ba da dama cewa idan ana iya zargin wato dukiya ba mutum ba. Misali yanzu za mu iya ganin wannan ruwan, mu je mu kai ƙara kotu mu ce wannan ruwan ruwa ne da aka same shi da kuɗin haram.
Akan ruwan.
Eh, misali ina ba da misali ne.
Ba a san waye ya kawo ruwan ba, na fahimta.
Eh, so za mu je kotu mu nemi oda, sannan za mu buga a jarida. Ga wannan ruwan muna zargin na haram ne. Duk wanda yake ganin nasa ne yana da hujja ya zo ya kare kansa a kotu.
Ya zo ya kare.
So idan ka je kotu za ka zo ka kawo hujja. In ka kasa kawo hujja za a ƙwace dukiyar, za a ba wa gwamnati. Maimakon a ce mu je mu nemo waye mai wannan ruwan, a gurfanar da shi a gaban kotu, a yi masa hukunci.
Ruwan yana nan.
Yawwa, sannan a ƙwace ruwan a ba gwamnati. Saboda yawanci wanda suke da wannan matsala ta rashawa da wannan mutane da suke tara dukiya mai yawa. So in baka ƙwace dukiyar ba, da ita wannan dukiyar za su yi amfani da su yaƙe ka. So dabara ce wadda ba wa iya Najeriya ba, duk duniya an gano wannan cewa maimakon ka ɓata lokaci wajen bin mutum, to bi dukiyarsa. Ana bin gidaje, ana bin bankuna, account kenan na bankuna, ana bin motoci, duk dai kadara ne da ka sani. Wanda wannan abin ya yi tasiri sosai a ƙasar nan.
An ƙwato abubuwa da yawa a hannun mutane wanda suka mallaka wanda yake ba na gaskiya ba. So in ka kalla za ka ga wannan maslahar mutane ce. Domin yayin da aka ƙwato wannan dukiya za a yi amfani da ita a yi wa mutane aiki. Kuma yana aika saƙo. Saƙo na farko da yake aikawa shine cewa mutane su sani cewa Najeriya ba ƙasa ba ce da kowa zai abin da yake so ya tara dukiya ta haram. Sannan na biyu, yana ƙara nuna wa mutane cewa wato ashe yin rashin gaskiya ba hanya ba ce mai ɓullewa. Sannan na uku, za a iya amfani da wannan kuɗin da aka ko dukiyar da aka yi wa mutane aiki su gani. Sannan yana nuna cewa doka da oda tana aiki. Sannan kuma zai ƙara wa wato mutane, zai ƙara me ake cewa, zai sa mutane su guji wannan abun. Domin in ka kalla za ka ga me yasa mutane suke yin almundahana da rashawa? Ai domin su samu dukiya. In an samu dukiya me ake so da ita? Domin a yi amfani da ita, ta amfanar da mutum ko ta amfanar da waninsa. To amma in aka ƙwace dukiyar, kaga shi bai amfana ba kuma ba zai amfanar da wani ba. So wannan ita ce maslahar al'umma wanda mu a ICPC yana ɗaya daga cikin abin da muka mayar da hankali akan cewa duk yanda za a yi kar mu bar mutanen da suka yi saci kuɗin gwamnati ko suka tara kuɗin haram su yi amfani da shi. Kuma wannan dabara ce da duka duniya kamar na faɗa, ƙasashen Afirka gaba ɗaya ana yi. Ni nake shugabancin, akwai wani wato shugabancin wata inuwa ta shugabannin yaƙi da cin hanci da rashawa na Afirka 55 da kuma wato hukumomin da suke ƙwato dukiya haram a Afirka da kuma wanda suke gurfanar da wanda ake zargi da rashawa a Afirka. An mun yi tarurruka a gurare da dama inda muke magana cewa dole mu haɗa kanmu a Afirka mu ga ya za mu ƙwato dukiyoyin haram wanda yawancin waɗannan dukiyoyin wanda suke da nauyi an ɗauke su ne daga Afirka an kai su ƙasashen Turai. So dole mu ga ya za mu dawo da wannan dukiyar ƙasashenmu domin mu amfani da su domin mu gina ƙasarmu. Bayan dukiya da muka sani ta kaddara, akwai kuma wato kayayyakin al'adu ma da muka gano cewa an ɗauke su daga Afirka an kai su ƙasashen Turai, an ajiye su a gidajen adana kayan tarihi. Wannan mu 'yan Afirka da mutane daga wurare daban-daban a duniya muna zuwa mu kalla kuma mu biya kuɗi. So ana neman kuɗi da su.
Ana neman kuɗi da su kenan a can.
Sai muke cewa wannan abubuwan tarihinmu da ake ɗauka daga Afirka aka kai ƙasashen Turai ake amfani da su domin a samu kuɗi, da guminmu ake ci. Saboda haka a dawo mana da kayayyakinmu, sannan kuma yaya za a yi a hana irin waɗannan abubuwa zuwa waɗannan gurare. So in ka kalla abu ne da a Afirka matsala ce. So shi sa muka ga cewa ya kamata gaba ɗayan mu dunƙule mu ga cewa in aka samu kayan wata ƙasa ko dukiya a wani wuri ko a cikin Afirka ko a wajen Afirka, mu ga yadda za a yi gaba ɗayan mu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tabbatar cewa mun taimaka wannan ƙasar an ƙwato wannan dukiya, an dawo da na farko a ƙwato ta, ko in ce na farko a gano inda take, na biyu a bi, na uku a ƙwato, na huɗu a dawo da ita ƙasar da aka ɗauka, sannan na biyar a tabbatar cewa an yi amfani da ita kamar yadda doka ta ce kuma yadda mutane za su mora. Saboda kar a sake kawo ta kuma a sake sacewa.
Kamar maganar da nake tambayar da nake so na yi kenan, saboda akwai zarge-zarge kan labarai daga irin waɗannan hukumomi naku na yaƙi da cin hanci da rashawa cewa an ƙwato dukiya kaza, an karɓo adadin kuɗi kaza, amma kuma daga baya sai ka ji wataƙila in an danƙa su ko a asusun gwamnati ko makamancin haka, nan ma sukan yi ɓatan dabo su ƙara komawa hanyar nan da suka bi.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Shin akwai wata hanya da kuke bi wajen bibiyar irin waɗannan kuɗaɗe da kuke dawo da su ga gwamnati wajen tabbatar da cewa an yi amfani da su ta hanyar da ya dace domin al'umma su amfana?
To in a gaskiya ba na tsammanin akwai wata hukumar yaƙi da rashawa da za ta ƙwato kayan irin wannan kaya na haram sannan kuma a same su kuma an sace su. Yawanci abin da ake yi ko kadara ko kuɗi, akwai wato ɓangare musamman a duka kamar a ICPC wanda aikinsu ne in an ƙwato kadara su gaya za su sarrafa ta, in ma sayarwa za a yi a sayar, sannan kuma a ɗauki kuɗin a saka a asusun tare, asusun ba sai ake kiran Consolidated Revenue Fund ba, kamar wani asusu ne da tsarin mulki ya yi wanda ake haɗa kuɗin gaba ɗaya ƙasa.
Kuɗaɗen da aka
Eh, so ana zuba a nan gurin, in ma kuɗi ne ana ɗauka a kai wurin. Kuma doka ta ba da dama cewa su hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa idan suka ƙwato wannan kuɗin suna da kashi 2% na Wannan abin da suka ƙwato.
So ladan aiki.
Na ladan aiki. So doka ta ba dama cewa idan muka ƙwato, ko nawa muka ƙwato, doka ta ce a ba mu 2% na wannan abu. Shugaban ƙasa ne ke da dama da 'yan majalisa za a ba da hujjoji cewa ga abin da muka ƙwato, ga yawan kuɗin, ga kuma 2% su, kuma ga shi yanda an saka kuɗin na ita wannan asusu na tarayya wanda yake babban bankin Najeriya. In kuma kadara ce, kamar na faɗa, ana iya kula da shi, an gama shari'a ba matsala, za a sai da su, sai wannan da ake abin da ake kira public auction, kamar gwanjo.
A sanar kowa mai buƙata.
Aha, so in aka yi kuɗin da aka samu wajen wannan sayar da ita kadara ɗin, sai a ɗauka a sa wannan asusu na tarayya.
To a ɓangaren hukumar ICPC, ban sani ba wace irin rawar gani za ka iya bayyana wa masu sauraro da masu kallon mu cewar tana takawa wajen rage cin hanci da rashawa a tsakanin al'ummar Najeriya baki ɗaya, ba iya jami'an gwamnati ba, idan aka kwatanta ta da sauran hukumomi kamar EFCC?
To in ka kalla, kowannen mu yana iyakacin ƙoƙarinsa wajen yanda zai hana ita wannan matsala ta rashawa. Kamar yadda na gaya maka cewa ita ICPC musamman an yi ta ne domin ta kalli maganar rashawa da dangoginsu a ma'aikatan gwamnati. So muna iyakacin ƙoƙarinmu mu ga cewa wannan matsala wato ba ta faru ba, kuma muna da labarai kala-kala na abubuwan da muka yi. Yanzu na baka misali na cewa mun bibiyi wato ayyuka na mazaɓu a cikin shekaru 2 a wannan iya wannan yankin kawai, wanda ya kai kusan kwata trillion, wato sama da biliyan 200. Sannan akwai kadarori a wannan yankin ma da muka a cikin shekaru 2 nan, kamar arewa maso yamma, akwai kuɗi kusan sama da biliyan 7 da kuma dala miliyan 1 wanda muka ƙwato, wanda kuɗi ne na haram, da kuma wato gidaje da filaye da gonaki waɗanda yake daga yanzu suna hannunmu, wanda a ƙarshe za mu bi matakai na doka mu ga yadda za a yi a wannan. Sannan akwai mutane da yawa wanda an gurfanar su a gaban kotu, sannan sun ansa tuhuma kuma an yanke musu hukunci. Sannan kuma mun yi wayar da kai na mutane wanda suke ɗaruruwa, don ko a cikin shekaru 2n nan ICPC a arewa maso yamma kaɗai ta wayar da kan mutane sama da 263,000. A arewa maso gabas kuma ta wayar da kan mutane sama da 70,000 da wani abu. So in ka kalla, wayannan mutane ne wanda muka yi magana da su kai tsaye na maganar illar rashawa da dangoginsa da kuma yadda muka yi. Sannan kuma a ma'aikatu akwai abin da muke kira system study review. Wato muna bin ma'aikatu mu kalli yaya suke bin ƙa'idojin aikinsu. A wannan irin system study review da muke yi, muna iya gano matsaloli a wurin nan. Misali, ba a bi hanyar ba da kwangila daidai ba. Misali, wani ma ya sace kuɗin. A misali, wani yana da takardun jabu na aikin gwamnati. A misali, an sa ma'aikatan bogi a wuri. Misali, a'a, an karya ƙa'idar da ta ba da dama na cewa a yi daidaito wajen ɗaukar ma'aikata. Inda idan muka gano cewa akwai ma'aikatar da wato ma'aikatanta sun karkata ko an ɗauki ma'aikata ɓangare na wani guri, wata ƙasa, wani ɓangare na ƙasa, muna da dama mu rubuta wa hukumar kula da daidaiton ma'aikata da ake kira Federal Character Commission cewa to mun gano matsala a wannan ma'aikata, so muna so ku duba, domin ku doka ta ba dama ku tabbatar cewa ba a yi irin wannan abu ba.
Ɓangare na ƙasa.
So abubuwa da yawa mun yi su wanda yake ya hana abubuwan da yake faruwa. Kuma zan iya tunawa cewa akwai matsaloli da ake samu na cin hanci da rashawa a tashoshin jiragen ruwa na ƙasar nan. ICPC ta magance wannan matsalar kusan kashi 80% na wannan matsala da ke faruwa. Har Najeriya ta taɓa samun wato lambar yabo akan wannan aiki da ICPC da sauran jami'an tsaro wanda muka yi tare aka samu wannan abu. So because tashoshin jiragen ruwa gurare ne da ake hada-hada sosai, ana shigo da kayayyaki da abubuwa haka. Sannan akwai abubuwa da dama na nasara, kamar yanzu ko zama na shugaban wannan inuwa ta hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na Afirka Akan yadda za a ƙwato kuɗin haram, shi ma wata nasara ce.
To masu sauraro da kallon mu, muna cikin tattaunawa tare da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran ayyukan zamba ta ƙasa mai zaman kanta ICPC, wato Dr. Musa Aliyu Adamu Aliyu SAN. Kuma muna tattauna kan ayyuka na wannan hukuma, wanda za mu je hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora domin za mu ba shi dama ya ɗan sha ruwa.
Mai ƙwaƙwalwa an ba su ne su Eh, a koya wa mutane a makarantu ne ma kusan mutum miliyan 2.
A koya musu.
Amma da muka kira sai muka tarar cewa kusan ma ba a yi abin nan ba gaba ɗaya. Kuma an karɓi kuɗi. So kuɗin nan ya riga ya shiga hannunsu. So muka kira su, ga abin da muka gani. 'Yan kwangiloli ne guda biyu. Ɗaya ya ɗan yi kaɗan.
Ya fara
Ya fara ya daina. Ɗaya bai komai ba. Wanda bai komai muka ce to sai ka dawo da wannan kuɗin. Domin tunda baka yi komai ba kuma yanzu ka riga ka kashe kuɗin, ba ma inda za ka samu kuɗin tukun da za ka yi. Shi kuma ɗayan ya yi, sai muka ce to sai ka kawo wato kuɗi kwatankwacin wannan aikin da ya kamata kai ba kai ba, ka ajiye a wurinmu sannan ka je ka yi. Mu tabbatar cewa za ka yi. In ba ka yi ba shikenan, dama ka riga ka dawo da kuɗin. So in kuma ka yi sai mu ɗauki kuɗin nan sai mu maka kuɗinka. So ya kawo mana hujja da hotuna da sunayen mutanen da wuraren da aka yi, domin littafin da ya zai kai wajen kusan feji 1000. So babban littafi ne da hotuna da mutane da inda aka yi, domin shi ne maslahar al'umma.
Babban littafi ne kenan.
Saboda in ka zo ka ce sai ka karɓi kuɗin, to in ka karɓo kuɗin za ka mai da shi ne kuma in ka mai da shi ba za a yi amfani da shi ba sai an yi budget. Kuma ba dole ba ne mutanen da aka ware a yi musu wannan aikin su sake samun wannan aikin a gaba.
Irin su ɗin wataƙila a yi wani wurin da shi.
Irin su a gaba. Yau a wani wurin da shi, ko kuma ba za a ba su wannan damar su ci moriya ba, kuma ba laifinsu ba ne. So mun yi irin wayannan abubuwa da yawa, mun ƙwato kuɗaɗe. Zan iya tunawa akwai wanda na san an ba shi irin wannan kwangila na mazaɓu, maimakon ya je ya yi, kawai ya ɗauki kuɗin ya fitar da su ƙasashen waje, ya siya mota marsandi mai tsada. Irin wannan abubuwan dai. So haka muke bi a ƙwato cewa ko ka yi ko kuma wannan abin da muka ƙwato za mu sayar a maye gwamnati kuɗinta, saboda ai laifi ne mutum ya yi. To amma maslahar jama'a shine idan aka bayar a ce a koma a yi aikin domin mutane su amfana. Ko yanzu misali in makaranta ce, a ce misali rufinta ya yaye, sai ka ce ba za ka tilasta masa ya koma ya ba, kuma a ce damina ta zo. To in ka ce sai dai ka tilasta masa ko ka kai shi kotu, misali ba zai koma wani aikin ba, wataƙila wannan shekarar yara ba su iya yin karatu ba, ko da za su yi ba su yi cikin daɗi ba.
Ya ba da kuɗi.
Amma in ka tilasta shi, je ka ka koma ka yi, so that yara za su amfana, maimakon sai an maida kuɗin cikin baitulmali sannan sai an yi budget, an yi budget, majalisa ta yi passing, zai ɗauki lokaci yawa.
Zai ɗau lokaci. To akwai magana da kai ta maslahar al'umma. Za ka ga a matakai daban-daban na gwamnati. A wasu lokutan gwamnati ita za ta kalli yanki ko ta kalli al'umma ta ga ita ga abin da take so ta yi musu. Misali akwai yankin da za ka ga su wataƙila hanya suke buƙata. Wasu za ka ga wataƙila ruwan sha ne ba su da shi. Sai ka ga wanda suke buƙatar hanya, sai ga wataƙila an je an ce bari a samar musu da computer center. Wataƙila ko wutar lantarki ma ba su da ita, sai dai a samar da janareta da za a yi ba wannan computer center ɗin. Shin akwai wani ƙoƙari da hukumar ku take na tabbatar da cewa su gwamnatoci suna yi wa al'umma buƙatar da suke da ita, ba wai su gwamnatocin abin da su suke so su yi ba?
To da abu ɗaya da za mu iya kawai shine sai dai mu wayar da kan mutane. Domin ba aikinmu ba ne mu ce ga inda za a yi aiki ko ga irin aikin da za a yi. Majalisa ce take da dama, doka ta ba ta dama ta yi wannan abun. Amma kamar yadda na faɗa taron da muka yi ɗazu, irin wannan aiki na yaƙi da rashawa da cin hanci aiki ne da ita kanta dokoki na duniya suka yi da cewa mu dinga tattaunawa tsakaninmu a ƙasashe daban-daban. So a irin wannan tattaunawar a Zambia na ga yadda suke yi. Yadda suke a Zambia shine wadda ina ganin ya kamata a kwaikwayi irin wannan abun. Aikin mazaɓu mutanen wurin ne suke faɗan me suke so a yi. Akwai abin da suke kira Community Development Ward. So wannan Community Development Ward ɗin mutane ne na wannan mazaɓa ko wannan wuri, su ne suke zama su ce ga irin aikin da muke so a yi mana.
Ga matsalar su.
Ga matsalar su. Sannan kuma waɗannan mutane ba ma'aikatan gwamnati ba ne. Ma'aikata ne da ba sa aikin gwamnati, ba su da alaƙa da gwamnati. So mutanen kuma wannan mazaɓa ko unguwa ko yanki su suke zaɓar su. Su kuma idan suka zauna suka yanke hukunci, to ɗan majalisa ba zai canza ba.
Za a ɗauki wannan aikin a kai constituency office. Daga nan za a tura majalisa cewa to mutanen yanki kaza ga abin da suke so. So shi yasa nake kira, ina ganin ya kamata su 'yan majalisa, in ma ba za su ƙirƙiro da irin wannan yadda ake a Zambia ba, to su dinga komawa mazaɓunsu su tambaye su me kuke so. Wanda na yi imani duk ɗan majalisar da yake so ya taimaka al'ummarsa haka yake yi. So da za su gaya musu cewa mu ruwan sha muke so ba filin ƙwallon ƙafa ba misali. Ko mu makaranta muke so ba asibiti ba. So irin wannan abun zai taimaka. Shi sa ɗaya daga cikin abin da na faɗa kan maganar bibiyar ayyukan ƙananan hukumomi yana ɗaya daga cikin abin da muke cewa a samu tattaunawa tsakanin jami'an ƙananan hukumomi da al'ummar da suke mulka. Domin su za su gaya muku cewa mu ga abin da muke so. In aka samu tattaunawa, a tattaunawa ne za su faɗi cewa mu ga buƙatar mu. So kaga kuma su kuma shugabanni za su kalli buƙatar su ga cewa to ta dace da abin da za mu iya yi ko abin da ba za mu iya ba, su za ku nemo wani abin wanda za mu iya yi. So ina ganin wannan shine abin da za a yi, sai kawai mai kira da kuma wayar da kan mutane cewa mutane ne ya kamata su tashi su yi magana da wakilansu cewa mu ga irin aikin da muke so, kar a ba mu aikin da ba ma buƙata domin ba zai amfane mu ba.
To a baya barista, an sha kiraye-kiraye, watakila wasu har sun kai ga batun ma kira ga majalisun dokoki na ƙasa da cewar waɗannan hukumomi na hukumar ICPC da kuma hukumar EFCC suna ganin cewar aiki ne duka suke iri ɗaya. Ma'ana babu wani bambanci aikace-aikace, kawai ana misali batun da ake na rage kashe kuɗaɗen gwamnati, akwai buƙatar a haɗe waɗannan hukumomi wuri guda. Ban sani ba, ta yaya za ka iya bambance wa al'umma cewa waɗannan hukumomi kowacce aikin da take yana da bambanci da na 'yar uwarta?
To gaskiya aikin da hukumomin suke yana da bambanci, akwai kuma inda suke da kamanceceniya. Now idan ka kalli ita ICPC, hukuma ce da aka kafa ta wadda aikin da shi ne ta kalli matsalar cin hanci ko rashawa dangoginta a ma'aikatan gwamnati. Ita kuma hukumar EFCC suna kula da abubuwan da ya shafi almundahana da kuɗi, abin da ake kira financial crimes, ko a gwamnati ko a hukumomi masu zaman kansu, sannan kuma cin hanci rashawa masu ma suna bincikawa. So sannan in ka kalli ita hukumar ICPC, kamar da na gaya maka, murhu uku aka kafa ta, wayanda na maka bayani, even though su ma EFCC ɗin suna yi. Sannan ba ma samun wannan cin karo ɗin da mutane suke tunani. Domin idan muna bincike, misali yanzu ICPC na bincike, idan mutum ya zo ya ce ai EFCC na binciken mu ko police, abin da muke yi za mu rubuta a EFCC, shin kuna bincika ko ba ku bincika? Sannan kun yi nisa ko ba ku yi nisa ba? In suna bincika za su gaya mana muna bincika kuma mun yi nisa. In ba sa bincika za su ce mu ba mu bincika, sai mu ci gaba da yi. So police ma haka. Kuma police in za ka iya tunawa ita ce hukumar da tana da dama ta duk wannan aikin za ta doka ta ba da dama ta yi. A yanzu ma kana da ICPC da EFCC ɗin, matsalar cin hanci da rashawa tana ɗaya daga cikin abin da ta yi wa Najeriya katutu, balle kuma ka ce za ka haɗe su guri ɗaya.
Tare abu guri ɗaya.
Yawwa, sannan kuma in ka kalla akwai abin da ke kira culture ɗin ba iri ɗaya ba ne. Wato tsarin ma ba iri yau ba iri ɗaya ba ne.
Tsarin gudanar da aikin
Kowanne da yanda yake da gudanar da aikinsa, kuma idan ka kalla zai taimaka. In ka kalle mu za ka ga mun mai da hankali wajen yaya za a hana cin hanci da rashawa.
Kada ma ya afku.
Kada a afku. Prevention. Sannan da wayewa da tattaunawa da mutane.
Kamar dai abin da kuka yi.
Yau su fahimci menene matsalar wannan rashawa da dangoginsa. So wannan zai taimaka wajen rage faruwar abin. So ni a ganina ba abu ba ne da ya kamata a haɗe su wuri ɗaya. Abin da ya kamata shine a yi ƙoƙari a inganta su. Sannan kuma muna aiki tare, mu ci gaba da aiki tare haɗin kai yanda wato za a samu buƙatar da ake so ta hana ita wannan matsala ta rashawa da almundahana.
To akwai batu da wasu ke kallo cewar tamkar yana zama ƙalubale ga wannan hukuma. Ban sani ko kuma kuna kallon shi da wannan kallon, ita hukumar ta ICPC.
Wace hukuma? Eh, akan
Batun shari'a. Wasu na ganin cewar akwai waɗanda idan suka yi wannan almundahana ko ta cin hanci da rashawa, idan aka je gaban kotuna akan samu wani lokacin haɗin kai tsakanin su alƙalan da kuma waɗanda ake zargi ɗin.
Kaga hukuncin ko a yi ta ja muku ƙafa ko kuma a yi wani abu dai da zai janyo har kaga abin kamar ya tafi haka. Ko kan fuskanci irin wannan ƙalubale?
Jan ƙafa a shari'a wato matsala ce wadda yake ba wai a shari'u na rashawa da dangoginsa ba ne. Kusan kowace shari'a a Najeriya in ka kalla inda kotuna suke tafiya, kotuna na jan ƙafa a wajen gudanar da shari'u. Wannan wata matsala ce babba wadda ana ta ƙoƙarin a ga yadda za a shawo kanta. So ba za ka zargi alƙalai kai tsaye ba. Magana ta gaskiya, akwai inda alƙalai suke da nasu wato matsalar. Sannan sauran mutane ne masu ruwa da tsaki a wurin mu ma muna da namu matsalar. Misali, masu gabatar da ƙara mu kenan, mu ma akwai inda muke da matsala. Sannan wanda suke kare wanda ake tuhuma su ma suna da nasu matsalar. Sannan wanda suke kawo wanda ake tuhuma kotu, jami'an gidan me ake cewa correctional service, su ma suna da tasu matsalar. Shaidu su ma suna da tasu matsalar. So in ka kalla kowa, bari in baka misali, mu daga ɓangaren mu idan ba mu bincike Yanda ya kamata ba, ba za ka zargi alƙali ba in ya sallami ƙararka.
yanda ya kamata.
Sannan shi ma alƙali idan bai zauna da wuri ba, kotu an ce ta zauna ƙarfe 9, alƙali na zama ƙarfe 1 ko sai sanda ya ga dama zai zauna, ba za a gama shari'u da wuri ba, za a samu matsala. Sannan idan lauyan wanda ake tuhuma yana ƙin zuwa kotu ko ya zo ya kawo matsala kaza matsala kaza don kar a yi shari'a, za a samu matsala. Idan shaidar da ya kamata ya zo ya ba da shaida shi ma bai zo ba,
Nan ma.
Nan ma shari'a ba za ta zo ba. In kuma mutum yana gidan gyara tarbiyya da hali da ake cewa ba a kawo shi ba daga gurin, ba za a yi shari'a ba. A shari'ar laifi a bayan idon mutum. So in ka kalla za ka ga dukkanmu gaba ɗaya kowa yana da rawar da yake takawa wajen wannan, amma alƙalai su suka fi cancanta su ga cewa an samu wato hanzari wajen kammala shari'u na rashawa da dangoginsa a wannan ƙasa tamu. In fact, na yi magana kwanaki kan cewa ya kamata mu kalli yadda wasu ƙasashen suke yi. Akwai ƙasashen da yadda ake shari'un zaɓe haka ake shari'un rashawa da almundahana. Ana ware watanni a ce kar ya wuce wata 6. Duk abin da ake in dai ta shafi maganar corruption, to a tabbatar cewa an gama a cikin wata 6. Muna buƙata mu kalli wannan abun cewa lalle lalle a ƙayyade lokaci. In an fara to a kammala, kada ya haura kwana 180 a gama shari'a ta rashawa da dangoginsa.
Akwai wani kira da tsohuwar shugabar hukumar EFCC ta taɓa yi a can lokutan baya cewar dukkanin waɗanda za a ba wa muƙami ko za a zaɓe su a manyan muƙamai na jagorantar al'umma ya kamata a ce an yi musu gwaji na ƙwaƙwalwa saboda yanayin da ta gani na yadda mutum ɗaya zai ɗibi dukiyar da ta fi ta mutane miliyoyi ne za su yi amfani da ita. Shin kana kan wannan ra'ayi kai ma cewa ya kamata a riƙa wannan gwaji na ƙwaƙwalwa?
Gaskiya ni bana kan ra'ayin cewa wai a yi wa mutane gwaji na ƙwaƙwalwa. Ra'ayina shine cewa kowa an san shi. Duk wanda za a ba wa muƙami da yake babba, an san tarihinsa, an san ya yake. So a yi ƙoƙari a ga mutanen da ake ganin za su kwatanta domin daidai gaba ɗaya ba ɗan adam da yake da ya cika 100%. Amma ana buƙata a samu mutanen da suke nagartattu. Domin ba za ka iya riƙe muƙami na al'umma ba idan mutum bai da nagarta. So abin da ake buƙata shine a tabbatar cewa kafin a ba mutum muƙami, mutum ne da yake da nagarta da sanin ya kamata, kuma mutane sun tabbatar cewa eh, wane mutum ne mai nagarta. Domin mutane an san kowa. A gari in ka je ka ce wane, kowa zai ce maka a wane mutumin kirki ne, ko a wane akasin haka yake. Sannan kuma aka yi bincike ba wanda ba za a gano me yake yi ba wanda ya cancanta ko bai cancanta a bashi a muƙami. Kuma ana yi. Wani lokacin ɗan adam ba za ka iya wato sha mai alwashi ba, saboda wani abu yana iya faruwa kuma daga baya.
To akwai batun da nake so mu dawo yanzu kansa, batun tsakanin hukumar ICPC da kuma jama'an Najeriya, musamman batu na bayar da bayanai ko kuma rahotanni na cin hanci da rashawa. Wane tabbaci ko kuma waɗanne hanyoyi ita wannan hukuma ta ICPC take bi domin ba da kariya ga waɗanda suka kawo rahoto na cin hanci da rashawa wanda ita wannan hukuma za ta bi domin ta bincika ta kuma tabbatar da gaskiyarsa?
To kariya da muke ba shi ne muna tabbatar cewa ba ma bayyana mutanen da suka kawo Suka ba da bayani na kwarmato. Muna tabbatar cewa mun kare su saboda dokar mu ta ce a ba su kariya. To amma duk da haka na yi kira ɗazu a taron mu cewa ya kamata wato majalisun tarayya, akwai wato dokar da ake kira whistleblower bill, wato dokar ƙudurin kwarmato, dokar kwarmato da yake gaban wato waƴannan majalisu na tarayya gaba ɗaya, wanda amfaninsu shine za su ba mutum kariya. Domin wani lokacin su waƴanda ake bincika ɗin suna iya hasashen wane ne ya kai ƙorafi, wane ne ya ba da labari, akwai yiwuwar haka.
Akwai yiwuwar haka.
So yawanci sai ga za a bi mutum a musguna masa, wani ma zai iya ba abin da ba za a iya wa mutum ba. So amma aka aiwatar da ita wannan doka, wannan ƙuduri, aka kafa wannan, aka ba da wannan kariya ɗin, zai taimakawa ba iya mutanen gari ba har 'yan jaridu da suka ba da labari na gaskiya, waƴanda wanda ba su ji daɗi ba za su yi ƙoƙarin su bi su. Kamar yadda na yi bayani ɗazu, akwai ƙasashen da hukumomi ne guda masu kare masu kwarmato da kuma masu ba da shaida, wanda suna da safe house, ba sai kira safe house ba, kamar wani gida ne in mutum ma ba zai iya zama a gidansa ba za a je a ajiye shi a wurin, sannan a ɓoye shi, a ba shi kariya ta doka.
A ɓoye shi.
In ma an kai shi kotu za a ba shi lauya zai je ya kare shi domin a tabbatar cewa ba a musguna masa. So muna buƙatar wannan dokar domin ta ƙarfafa mutane gwiwa cewa eh, in sun ba da bayani ba za a yi musu bita da ƙulli ba.
To kamar yadda kai bayani a farko cewar akwai yunƙuri da kuke yanzu na haɗa kai da 'yan jarida domin tabbatar da cewa an samu nasara a wannan hukuma. Ban sani ba ta waɗanne hanyoyi kuke ganin za ku haɗa kai da 'yan jarida da ma sauran ƙungiyoyi na fararen hula domin 'yan ƙasa su shiga cikin yaƙi da cin hanci da rashawa kai tsaye?
Dama wannan taro da muka yi shi ne ɗaya daga ciki, cewa 'yan jaridu su ci gaba da wayarwa da mutane kai akan wannan al'amari na ita rashawa da dangoginsa. Sannan na biyu, su ba da labari na mutanen da suke zakakurai, wanda suka jajirce suke abin kirki, wanda suke wani abun na a yaba musu, don mutane su ga cewa idan ka yi gaskiya to za ka samu sakamako mai kyau. Kada mutum ya yi gaskiya ta zama masa matsala. Domin zan iya tunawa akwai wani matashi da ya aika min wani saƙon karta kwana inda yake ce min, "Chairman, ni na lura cewa yanzu kamar a ƙasar nan yin gaskiya ma ya zama matsala. Domin wasu suna ganin ka yi gaskiya ma to ka zama yawa, ka zama kamar ƙadangaren bakin tulu.
Kamar baka waye ba. Ka hana ruwa gudu.
Yauwa, ka hana ruwa gudu." So ya kamata a nuna mutane cewa yin gaskiya ba matsala ba ce. Yin gaskiya abu ne da ya kamata. So 'yan jarida su za su yayata wannan abu, su za su ba mutane ƙwarin gwiwa. Kamar abin da muka zo muka faɗa ne akan arewa maso yamma da arewa maso gabas cewa sun yi abin kyau, sun yi kyan kai, sun yi abin a jinjina musu, kuma ya kamata 'yan jarida su gaya musu cewa ICPC na jinjina musu kuma na ƙara ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa cewa a ci gaba da wannan jajircewa na wajen ƙin yadda da ba da rashawa ko cin hanci ga ma'aikatan gwamnati da suka nema domin su yi aikin da doka ta ce su yi ba tare da an sun mutane suka kuɗi hannun mutane ba, domin albashi ake ba su su yi aiki.
To idan muka kalli ɓangaren gudanar da hukumar ICPC, duk da lokacin namu ya riga ya taho kuma muna son ba masu sauraro dama ko za su yi wata tambaya.
Yes.
Waɗanne sauye-sauye kake ganin ya zama wajibi a samar a cikin dokokin ita wannan hukuma ta ICPC domin ku samu damar yi wa al'umma ko kuma ta zama ta amfani da al'umma fiye da yadda take a yanzu?
To gaskiya duk sauye-sauye shine yadda za a inganta aikin, musamman ma wajen aiki da na'urori na zamani. Domin yanzu lokaci ya canza. An yi shi wannan doka shekara 25, shekaru 25 da suka wuce. So abubuwa sun canza da yawa. So ana buƙata a kalli wannan, yaya za a shigo da hanya mafi sauƙi da za a dinga amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa domin a yi aiki, da kuma yanda za a ƙara ingantawa da sabunta aikin saboda yanda yanayi na rayuwa ya canza yanzu.
To nan da shekaru 10 masu zuwa, ya kake so al'ummar Najeriya su kalli ICPC?
Insha Allahu ina so nan da shekaru 10, kamar yadda na zo akwai wani abu da nake kira Care for Impact. Shine cewa policy ne da na kawo cewa ina so ICPC ta zama wato wata hukuma ce wacce take da ta'ada ta gaskiya. In an ce ICPC za ka ce wannan hukuma ce mai gaskiya. Sannan hukuma ce wadda take ta san darajar mutane. Sannan hukuma ce wacce take ƙoƙari ta aiwatar da aiki cikin doka da oda kuma ba tare da ɓata lokaci ba.
Kuma ya zamana hukuma ce wadda take ta yarda a yi komai a buɗe. Duk wani ƙalubale da za ta fuskanta, to ya zamana ƙalubalen da za ta yi ƙoƙarin ta shawo kan wannan matsala ba tare da gajiyawa ba.
Wato 09067680000 ita ce lambar da za a same mu. Muna da layi akan waya yanzu. Bari mu ji wa ke kai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ana ta gurguje Musa Fari ne akan layi, kuma ina wa babban barka da zuwa.
To Musa, me tambayan ka?
Tambaya ta a gare shi guda ɗaya ce zuwa biyu. Na farko, kamar a jihar Kano akwai anti-corruption da muke da shi. Amma kuma waɗansu jihohi za ga ba su da irin wannan anti-corruption ɗin. To tambayar da nake so in masa, kamar shi hukumar ta ICPC, shin tana da alaƙa da wannan hukuma ta anti-corruption ko kuma babu alaƙa tsakanin su? Sai kuma tambaya ta biyu shine kamar EFCC, to aikace-aikacen da ta yi ne ko kuma akwai inda aka samu saɓani ko kuma akwai inda suka yi haɗaka? Muna fatan Ubangiji Allah ya mai da shi gida lafiya.
To muna godiya sosai. Tambayar ka ta biyu dai daman tuni an amsa ta a cikin wannan shiri. Tambayar farko, alaƙar hukumar ku ta ICPC da kuma hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa na jihohi.
Hukumar ICPC da duka ma wayannan hukumomi na jihohi suna da alaƙa da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu. Duka duk abu ɗaya muke yi, kuma yaƙi da rashawa da almundahana ba abu ne da mutum ɗaya zai iya yi.
To bari mu ji wa ke kan layi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau da wa muke tare?
Magana Alhaji Ibrahim Famara, mai magana Alhaji Ibrahim Famarawa, karamar hukumar.
To Alhaji Jibrin.
Ina muku fata alkhairi. Tambaya ta kai tsaye ga babban bako shine, me rabe-raben kaɗan daga cikin rabe-raben da suke tsakanin da EFCC?
To dai wannan kuna ta so ku mai da mu baya.
Kuma wata
Wannan tambaya an riga an amsa ta.
an haka to kuma ƙarin haske kaɗan da nake so ya mani, me bambancin da local government da ta ƙasa da tarayya suna da rabe-rabe ne, wancan ta ba da umarni a koma ƙarƙashin ƙasa, ko kuma kawai kowace tana da ikon ta aiwatar da aikin ta a jihar da aka samu wanda ake zargi aka tabbatar da shi?
To muna godiya.
Allah Ubangiji Allah sa ji Allah Allah Ibrahim.
To shi yana magana ne kan batun yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙananan hukumomi. Kuma na shi ma dai a farkon gabatarwa tuni an yi bayani.
Eh,
Sai dai ban sani ko a ɗan abin da za ka ɗan ƙara mishi. To.
hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa na ƙasa su suke da dama su binciki duk wani zargi na zamba ko almundahana a ƙananan hukumomi da jihohi da kuma tarayya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. To a gurguje dai, salamu alaikum.
Yawwa.
Kuna tare da ɗan mutanen Wudire Mustapha Alhaji Kuntar da karamar hukumar Ungogo.
To Mustapha, me tambayan ka kai tsaye?
To a gurguje, wato mai girma shugaban ƙasa ya yi wata tafiya da ya je ƙasar Brazil, kuma ya bayyana cewa kamar an kawar da cin hanci da rashawa a Najeriya. Ya yi magana makamancin haka hauka makala. To sai ya kasance an babba da kura, akwai wasu mutane kamar Sowore ɗin nan da ake magana cewa ya mai da raddi, har ake ta taɓarza da shi da hukumar DSS. Idan ana mai girma babban bako, me ya kake kallon maganar shugaban ƙasa da kuma shi Sowore? Mustapha Alhaji Kuntar, kuma kai ita ce lamba ɗaya wajen daƙile cin hanci da rashawa a Najeriya baki ɗaya.
To muna godiya saboda lokaci.
Eh, na san maganar da aka yi ta Brazil, fadar shugaban ƙasa ta yi bayani na me ainihin shugaban ƙasa ya faɗa. So ba na so ne magana akan eh,
Wataƙila misinformation ne aka aka samar akan maganan da ya yi. To bari mu ji wa ke kan layi. Za mu ɗau layi biyu sai mu yi sallama. Wa ke kan layi?
Malam Anas, barka da ƙoƙari.
Yawwa, da wa muke tare?
Ana tare da Adadi, shugaban ƙungiyar agaji Turawa da kewaye, sakataren Zaɓi Sonka da taimakon juna da aikin
To masha Allah, sunanka mun ji, sai kuma tambaya.
a ƙaramar ba.
Mm.
A mai ainihin babban bako ne masa barka da zuwa, kuma alhamdulillah ba wani tambaya zan yi ba illa kawai in yaba masa. Tunda tsakani ga Allah wannan ƙungiyar, wannan hukuma dai ina jin ta, amma tsakani ga Allah ba fahimci aikin ta ba masu yanzu. Haka zan masa godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan hukuma, kuma al'ummar mu na Najeriya Allah ya sa wannan hukuma kamar yadda take wayar da jama'a za a guji cin hanci da rawa da za mu samu wadata a cikin Najeriya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, shi kuma Allah ya
To muna godiya, shi kaji bai ma san ayyukan kuma ba sai yau ya samu ƙarin bayani a kai.
To mun gode. Mun gode.
To ina ga za mu ƙara layi ɗaya sai mu yi sallama a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawwa, alaikum salam.
To alhamdulillah, ba nan da ban ƙara ta ba shine an hukumar gwamnati ta yi mana ayyuka, amma sai zama kowace makaranta irin doki da ban da kai da aka yi da komai, amma ta kwamara kuma ikon Allah ba a yi samar da banɗakan ba. Mun rasa inda abin ya zai da jikin sayan burɗin kuma ya kankare gurin da yake magana akan wannan banɗakin na zamani da ake an yi a mazaɓar kwamara, an yi a Tinki, an yi a Fantola, amma kuma na kwamara iya lokacin kawai aka yi gina aka gama ya kankare wannan hanyoyin ake ta isar da sako a gare.
To madalla.
Zai maka ƙarin bayanin hanyoyin da ake bi wajen isar da saƙo ga wannan hukuma, musamman abin da ya shafi cin hanci da rashawa da ake zargi.
To, ana iya aika mana wato ƙorafi a rubuce, hannu da hannu, da kuma a ofis ɗinmu na wato daura da scholarship ta Kano kenan. Sannan ana iya aika mana wato saƙo ta hanyar hanyoyin sada zumunta da muke amfani da shi kamar Facebook. Idan mutum ya je ya sa ICPC ya yi searching zai gani. Wannan shine hanya mafi sauƙi, ko kuma ta hanyar email da lambobin katakwana wanda akwai su a wannan shafi na sada zumunta wanda zai iya dubawa sai ya aika waɗannan saƙonnin.
To masha Allah, kafin mai sallama, tunda lokacin namu ya riga ya ƙure, ban sani ba kasancewar ka zo yau jihar Kano ne domin wannan tattaunawa da 'yan jarida da kuma isar da saƙo ga al'umma da suke wannan yanki na shiyar arewa maso gabas da kuma shiyar arewa maso yamma. Ban sani ba wane saƙo kake da shi da za ka ba su kai tsaye ga ma 'yan Najeriya baki ɗaya game da ICPC da kuma yaƙi da cin hanci da rashawa.
To, a saƙon da zan bayar shine cewa a duniya gaba ɗaya ba za a iya yaƙi da rashawa da dangoginta ba sai an samu haɗin kan mutane. So kirana ga al'ummar Najeriya shine su ba mu haɗin kai domin mu shawo kan matsalar nan ta rashawa da ta addabi wannan ƙasa tamu.
To masha Allah. Masu sauraro da masu kallon mu na tashoshin Vision FM da kuma gidan talabijin na Farin Wata, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa tamu da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ƙasa ICPC mai zaman kanta, wato Dr. Musa Adamu Aliyu, wanda muka kasance tare da shi tsawon sa'a guda ko fiye da sa'a guda. Muna godiya barista da wannan dama da aka samu ta shigowa wannan zaure.
Na gode sosai. Na gode.
Don haka a madadin hukumomin gudanarwa na waɗannan tashoshi na Vision FM da kuma wato gidan talabijin na Farin Wata, da wanda ya sada mu da ku da duk waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.